Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin shirinmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. A yau, kamar yadda shirin ya saba kawo muku abubuwan tarihi, al'adu, sana'o'i da kuma gargajiya. Mun yi duba ne ga sana'ar sassaƙan allon karatu. Kafin mu tattauna da baƙinmu, ga tsokaci akan allo. Tun kafin zuwan Turawa ƙasar Hausa, Malam Bahaushe yana da nasa tsarin, kama daga masarautu, makarantu, tsaro, sana'a da sauransu. Ɓangaren karatu, a nan ne ake amfani da ajami, a inda sarakuna ke rubuta wasiku ga 'yan uwansu tare da saka hatiminsu. Hakanan sukan ba da saƙo ga jama'a, su ma kuma jama'a da wannan ajami suke yi wa 'yan uwa saƙo ko yin shaidar cinikayya da dai sauran fannin rubutu. To, koyar da karatun wannan ajami ana fara yin sa ne a kan allo, a inda malami zai ke rubuta wa ɗalibansa suna karantawa, su iya sannan su wanke a ƙara musu gaba. Mun zanta da masu wannan sana'a ta yin allo, sannan muka fara da sanin a inda ake samo shi ainihin allo ɗin.
Shi wannan allo daga shekara miliyan 1 abin da ya kawo yanzu ake ta fama da shi. Kuma wato bishiya ce a daji ake sarata, ake kada ita, ake gyara ta, ake gogewa, ake kankarewa, ake gogewa. Bayan haka kuma a zo a sa mata kai, a zo kuma a rufe ta, shine a gyaggyara kuma a ci gaba da karatu. Duk allon da ka gani a duniya ana sassaƙa shi ne don karatu. Wannan kwalliya da ake saka masa, wato tana ƙara masa kyau, tana ƙara masa ado, kuma tana ƙara masa ƙarfi. Wannan kwalliya.
Bayan an yanko sa daga bishiya, akan gyara sa a yi masa kwalliya ya ƙawata. Mun tambayi Baba Habu ko shin kayan aikin wannan sana'a na zamani ne ko har yanzu da na da suke wannan ayyuka.
Har yanzu kayanmu ba zamani ciki, babu zamani a ciki, amma sai dai ci gaban zamanin. Yanzu da muna yi da hannu, amma yanzu ana sayan injina ana yi da shi. Eh, a'a, wanda yake sassaƙa shi. Yau wanda yake yanka katakon. Yanzu ana samun, ana fidda kuɗi masu nauyi, ana zuwa ana sayan inji, ana sassaƙa shi. Da kwa can baya kakanninmu, to saran bishiya ake da gatari da gizago kuma a aikin. To yanzu kan aikin ya ci gaba sosai. Zamani ya zo. Eh, sai da inji. Ban da sassaƙa shi ba wani zamani da ya shiga cikin allo. Har yanzu a yanda aka san shi dai a haka yake, amma shi injinan suna goge shi, suna kuma daddatsa shi. Suna goge, suna daddatsa shi.
Yanzu wannan fata ce ake saka a kwalliya da ita?
Wannan fata ce ake saka.
Sai an jeme ta kenan?
Eh, sai mun jeme ta, ta awakai ce da tumakai. To, sai mu jeme ta. In muka jeme ta, muka goge ta, muka sa mai, muka goge ta. To kuma sai mu zo kuma sai a ci gaba da aiki da ita. Eh, shigo da zamani, yanzu dai na gaya ma muna injina ake saye. Ake sayan injina. Eh, to amma yanzu kuma da aka ga injinan suna tafiya, yanzu masu sayan injinan, masu son su sayi injinan suna da yawa. To amma kuma ka san abu na kuɗi.
Masu son su sai injin da zai aikin, tunda an ga ci gaba, suna da yawa, to amma yanzu matsala ce ta kuɗi.
Batun kama yin wannan sana'a ga samari, abin ta zama kamar suna gudunta. Wannan sana'a tana fuskantar shuɗewa idan har samari matasa ba sa yin ta, domin tsofaffin abin na damunsu yau da kullum.
Eh, samarin muna son dai su yi sana'ar, amma dai suna tattogewa. Amma dai da za su yi sana'ar kam tabbas.
Kamar me yasa suke
Eh, suke tattogewa, wato za su ga kamar abin ba shi da ci gaba. Za su a ganin su za su ga ba ci gaba. Mu kuma da muke son su zo su yi din, mu mun san ci gaban. Ka ji yanda abin yake. Amma ni ina kiran su su daure su shigo wannan aikin, domin akwai ci gaba sosai. Akwai ci gaba sosai.
Kamar wane ci gaba kai ka samu da wannan sana'a?
Eh to, ci gaban da na samu, ana ci ana sha, ana sutura, ana hidimar gidana, ina hidimar gidana. Kuma za a daɗe, za a samu shekaru da yawa ban je na ce a ban ₦20 ba. Ka san ko an ci gaba. Eh, sai dai sha'anin rayuwa.
Amma kana ganin kamar rashin koyar da sana'a da matasa suke yi na wannan sana'a ba zai jawo kamar shuɗewar sana'ar nan da wani lokaci ba?
Eh. Mu ma ai abin da muke tunani kenan. Abin da muke tunanin shuɗewar ta ɗin muna ba zai daɗi ba. Ba zai yi daɗi ba in ta ɓata, ba zai daɗi ba. Tabbas. Dan zai shafi kowa. Eh, kiran da zan musu, lalle ilalla su rage girman kai. Kuma su yi fa tunanin cewar su riƙe ita wannan sana'a. Zuwa gaban in ta zama ba ta da yawa sosai, to za su ji daɗinta ƙwarai da gaske. Za su ji daɗinta ƙwarai da gaske. Kiran da zan wa matasa kenan.
A kowace sana'a akwai matsalolin da suke fuskanta.
Eh, matsalar mu dai guda ɗaya ce. Akwai mutanen da suke son su sai injin nan, suke aikin nan da shi, ba su da kuɗi. Ba kuɗi.
Kana ganin kamar za ka kira ga gwamnati ta shigo kenan ta tallafa?
Eh, kamar gwamnati yadda take taimakawa masu sana'a iri daban-daban, to kamata ya lalle ta taimaka masassaƙa gaba ɗayansu da kuma masu gyara alluna. Suna da buƙatar taimako. Domin su masu allon fa yanzu a masassaƙan su suka ci gaba. Domin injina kuɗi suke fitarwa miliyoyi su je su sayo kayan aiki, zo kuma su yi aikin. Kuma in sun yi aikin akwai riba ƙwarai da gaske. In aka zo aka ɗauko allon nan, kamin ya zo gun nan aƙalla ba a kasara ba, direban da ya ɗauko allon ma sai ya ji a jika. Eh, barantane ita gwamnatin kanta. Ka ji yadda abin yake. Ai gwamnati tana ƙaruwa sosai.
Ko da wasu abubuwa suke amfani wajen yin wannan sana'a?
Kayan aikin namu akwai almakashi, shine lamba 1 a aikinmu na dukanci, almakashi. Domin da shi muke saita fata. Na biyun su he guduma. Na ukun su he zare. Na huɗun su muna da maƙera wadda muna da maƙera. Na biyar ɗinsu muna da mara. Na shidansu muna amfani da ƙusa. Na bakwai ɗinsu muna amfani da zare. Zare. Muna amfani da zare. Akwai aikin da za mu sa gam, akwai aikin da za mu sa zare, akwai kuma aikin da za mu sa tuwo, tuwo namu na musamman.
Tuwon masara?
A'a, tuwon dai namu ne muke kiransa tuwo, tuwon baduku. Muna sayo garin kuka, shi muke tuƙawa. To da shi muke aikin. Garin kukan nono.
Shi muke tuƙawa.
Dukanci ai.
Eh, da shi muke dukanci, garin kukan nono. Da shi muke dukan, muke tuwon, muke aikin. Sai kuma kufi wanda muke adon fata da shi.
To kamar zanen nan fa?
Kamar zane da wuƙa wadda muke kiranta wuƙar zane, da ita muke yin duk wannan ado.
Na ga fenti ne ake mai ko menene wannan mai zane?
Eh, ita fatas?
A mai adon nan.
Eh, ai shi ne kufin. Shi ne kufi. Shi ne kufi. Wani haɗe-haɗe ne muke yi yake zama kufi. Muna sa bagaruwa, muna sa sukari, muna sa ƙarafa. In babu ƙarafa muna sa jar fata. To sai ya tattara sai ya zama kufi. To da shi muke duk adon nan da muke.
Hantsi leƙa gidan kowa.
Bayan mun ga yadda ake sassaƙa allo da gyaransa na farko, daga nan an mana bayani game da adonsa, a inda nan samari suka fi ƙarfi saboda zuwan zamani.
To kamar zuwan zamani ne yasa kuke yin amfani da maka kenan kuke zanen?
Eh, ƙwarai ƙwarai ko zuwan zamani ne, saɓanin da za mu sa alƙalami mu yi to, amma da yake an ɗan samu ci gaba shine muke yanzu muke yi da maka. Amma ita ma makar ba wai duk mutum mai zane ba ne yake harka da ita haka. So saɓanin yanzu in ka sa ta za ta kwamɓale maka ne. Eh, to shine idan dai Allah ya yi da abincin mutum a shine zaka ga kurin mutum yana ɗan duk abin da ya zaka ga ya zama daidai a tattare da shi. Ƙwarai ƙwarai kuwa.
To kamar shekara nawa kai kana wannan sana'a?
Yanzu aƙalla a ƙasara zan samu shekara 15 ina wannan sana'a.
Ka koya ne ko kuma?
Wallahi Allah dai ya sa kurin ina da abinci a ɓangaren.
Yawwa, to shine kuka ƙirƙira za a ce kenan.
Ƙirƙira ne, yanzu creating ne nake sosai da sosai, babu irin abin da na ga dama ba zan zana shi ba da yanayin sigar zanen nan. Ƙwarai ƙwarai kuwa.
To kamar muhimmancin ita wannan sana'a gare ka?
Ai mahimmancin wannan sana'a sai dai in ce alhamdulillah kurin, saboda na yi gida, na yi abin hawa, ina taimakawa 'yan uwana fiye da ita kake zato dalilin wannan sana'ar.
Kamar irin matsalolin da kuke samu a cikin ita wannan sana'a?
Matsala ɗaya ce zuwa biyu. Yanzu mutum zai zo ya samu ya baka aiki, bayan ya baka aiki daga baya sai ya ce maka yana buƙatar ƙari. To abin nan kuma ka ga mu ba inji ba ne ba, hannu ne za mu sa mu zana abubuwan nan. To shine wani lokaci akan ɗan samu irin wannan matsalolin. Ƙwarai ƙwarai kuwa.
To kamar yadda wasu sana'o'in za a ga suna ɗaukar zamani su shigar da shi cikin sana'o'insu in ya zo. Ku yaya kuke kamar ɗaukar zamani kuma ya shiga cikin naku?
Ƙwarai kuwa, ni ma na ɗauki zamanin kamar allo wanda ake yin shi mai plastic, irin na gilas kenan, ma'ana allon gilas ainihin sa ni ne na fara creating ɗinsa a duk Kano State. Sannan daga baya wasu suka zo suka ɗauki ideas suka yi amfani da shi. Amma shi wannan ainihin lokacin da na fara creating ɗinsa na ga Ƙur'ani ne bugun Misira. To sai na ga why not da ba zan shiga na je na artwork a kwamfuta ba. Ma'ana na ɗauki wannan bayan na Fatiha, can baya kuma na ɗauki bayan Baƙara. To da na yi haka aka haɗa min artwork, sai na je na samu plastic a France Road. Da na samu plastic shine na samu na yanka allo da kwali haka. To shine aka sa aka abin nan aka yayyanka min shi da irin abin da ake yanka glass. To shine bayan na yi wannan sai na ɓare wannan leda ɗin ta plastic ɗin, sai na sa bayan Fatiha wanda aka haɗa min artwork ɗin, can kuma na sa bayan Baƙara. To shine nake haɗawa na sa gam sai na manna. Idan na manna in So sai na kai wa Baduko, sai ya sa ya min wannan rufin da muke yi. Kwarai ƙwarai kuwa.
Na ga kaman bayan fata da ake saka mai, ana sa mai leda ne?
Eh, in muna yin lamination, sabanin in ruwa ya daga a haka ma ruwa ya zuba ba zai komai ba. Amma idan muka yi masa lamination zaka ga yana kyalli, yana kyalli dai ya fi kwarjini akan a ce ba a yi lamination ba. Shine wannan.
Baya ga lamination fa?
Eh, baya ga lamination akwai wani abu da muke mashi idan mun kafin mu fara. Yanzu kaga ai zane na fara, ban goge allon ba. Sabanin da ina yi zaka ga wannan zanen yayi baki. To amma ba kowa ba ne ya san wannan. Idan na gama ina goge allon tukuna, sannan sai in ɗora zanen. Shine zaka ga kamar bugawa na yi sabanin wannan. Kaga yanzu wannan dukansu guda 10 ne, jiya da safe na zana su gabaki ɗaya. Sabanin wani in abu guda ɗaya ne zai iya yin sati guda yana yi. Eh, ƙwarai ƙwarai kuwa. Wannan shine mai Mufulihuna kenan. Amma zanukan suna nan iri-iri, daban-daban daban-daban. Wala ba za a ce maka ga iya adadin creating na zane da na yi ba. Kwarai ƙwarai da gaske.
Duk wayannan yanzu kai kai su?
Duk wannan ne na yi su. Duk wannan zane na ne. Akwai masu sumuli. Akwai masu sumuli. Wannan babana kenan, mai gidanmu, shine a wurin shi zai gyara allunan, zai komai, sannan sai mu karɓa. Idan muka karɓa sai mu yi ayyuka. Wannan shine mai sumuli.
Eh, na
Eh.
Akwai kaman ƙarin bayanin da zaka mana da ban ma tambaya kai ba?
Eh, akwai ƙarin bayani. Wani lokaci ka san mu yadda muke abu nan, wani zai ga kaman wannan aiki ne muke yi wanda yake ba na ci gaba ba da sauransu. A haka wani zai ga kaman aiki ne na almajirai. To ko ita sana'a koya take, rufin asirinta ya fi a ce baka yi ba. Saboda duk wannan sana'a kaga a yanzu haka nan akalla a kasara yadda ma'aikacin gwamnati zai ci da iyalansa haka nake ci da iyalaina. Komai duk irin abin da ka sani sai na aikin 6,000, 5,000 a rana ɗaya. Yanzu wannan in ka lissafa ko 5,000 ne times 30 zai baka kuɗin da yawa. Wani ma'aikacin gwamnati in dai ba wai zai yi wasu abubuwa a biro ba, ce da wahala wahala ya abin nan. Kaga wannan rufin asiri ne.
Gaskiya.
Ya kamata duk wani wanda yake ayyuka, wanda yake, ma'ana dai ina nufin kamar already kada a raina sana'a koya da kake kallata, kowace ko allura ce wannan, in wani ka ji sirrin da yake samu a cikinta za ka riƙe baki. Yana da kyau matasan mu mai hoɓɓasa ga baki ɗaya, mai zuciya. Babu ba a zuwa da iyawa. Kowane irin abu ne in ka tashi koyansa za ka yi, koyansa za ka yi. Idan ka koya sai ka yi, sai kuma Ubangiji ya taimaka maka. Amma babu wani abu da za ka yi addu'a akan Allah ya taimaka maka kuma baka tashi ka yi hoɓɓasa akan wannan abun baka ce za ka ga yadda kake so. Gaskiya wannan abu da wahala. Abu ma'ana abin da nake nufi da cewa zaka ga ma'ana ina dai nufin dai kurin kada a zauna zaman banza. Shi aikin zane dama yana abu na kaga na fara na yi zanen huluna ma kansu, na samu kuɗi da wannan. Ni zan zana kalar hula na kai ta wani ya gani ya kirkira, iyaye mata ka su ga wannan kalar da na zana su yi amfani da ita wajen hular. Kuma sannan kaga kamar su irin Alamin da Gashi, irin su Amina Rabaran, irin su Malaka Challa, duk zane na ne. Daga baya na zo dama a can almajiri ne. Kuma hakan kaga wannan aikin da nake baya hana ni rubutun Qur'ani. Eh, kaga sabanin almajirai su zauna su riƙa yin abubuwan su babu wani sana'a, ina ga bai dace ba. Yana dai da kyau mu hoɓɓasa kurin mu miƙe akan kowace iriyar sana'a, sai Allah ya taimaka mana ƙwarai ƙwarai da gaske.